Idan muka duba na 10,000 shine zaka dinga samun daily income na 750 kamar haka. Akwai kuma 7.5% wanda zai dinga zuwa cikin account ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. Kamar yadda kuka sani, channel ɗin tamu tana kawo abubuwa ne da suka shafi kimiyya da fasaha, har ma ta wani ɓangaren takan kawo muku abubuwa da suka shafi samun kuɗi online kenan. To kai tsaye ma mun zo muku da wani sabon platform wanda zai fara aiki a yanzu haka. Kai tsaye kana da damar da zaka iya shiga cikin sa kai investing, kuma ma kai invite domin ka samu kuɗi ta hanyar amfani da shi. Ok, to kai tsaye ba tare da na cika ku da surutu ba, kafin mu an taya zuwa cikin shi kansa kawo muku wannan bayani akan platform, ku danna mana alama ta subscribe, sannan ku danna alama ta ƙararrawa domin samun dukkanin wasu bidiyoyi da muke ɗorawa. Ok, to kai tsaye mu shiga zuwa cikin bidiyon. Ok, to kai tsaye kamar yadda na faɗa muku, platform ɗin sabo ne, domin zaka ga idan ka je za su ga bara in nuna muku yadda tsarin yake. Kai tsaye zan sa muku wato ainihin link ɗin shi kansa platform ɗin a description wannan bidiyo, ta yadda da zarar ka shiga zai baka dama ka yi register a ciki. Ok, to yanzu haka ni na riga na yi copy na link ɗina, don haka zan shigo zuwa cikin browser ta, sannan na yi pasting ɗinsa domin in nuna muku yadda mutum zai register da kuma hanyar da zai samu kuɗi ta hanyar amfani da shi kansa wannan platform ɗin kamar haka. Don haka yanzu da zarar ya buɗe, zai bani dama ne wato ainihin sanya dukkanin wasu bayanai na domin na yi wato ainihin register da shi kenan. Ok, fuska ta farko da zai kawo ka a cikin platform ɗin ita ce wannan kamar haka da kuke gani. To yanzu abin da za mu yi shine domin yin mai rijista a cikin wannan shi kansa platform ɗin, kuma da zarar ka yi rijista za su baka ₦700 free ne wannan, wanda zaka ga sun baka ita zuwa cikin account ɗinka. Yanzu idan kuka duba account ɗin, za ku gan shi gashi nan ba komai a ciki kamar haka. To da zarar ka taɓa nan wajen, misali kamar nan haka, in ka zo za ka yi rijista gaba ɗaya, za ka sanya bayananka, abin da ya shafi number waya da dai password dai haka gaba ɗaya, sai ka yi wato ainihin rijista kenan. To idan ka zo nan haka, zai baka dama ne kai login kawai. To ta yadda za ka ƙirƙiri sabon account kuma, ga wani waje da aka sanya rijista a daidai nan wajen, kana taɓawa zai baka dama ka sanya wato ainihin nambobinka da kuma wato ainihin password kamar haka da kuke gani. Bayan ka cike, kai tsaye zan nuna muku asalin account ɗina domin ku ga yadda cikin application ɗin yake kamar haka. Ok, kai tsaye kamar yadda kuke gani, wannan ita ce cikin application ɗin. Misali idan na koma home kamar haka, za ku ga ina da wato ainihin kuɗin da suke badawa, za su baka ₦700 kyauta da zarar ka yi rijista. Kamar yadda na faɗa muku, application ɗin, ko in ce shi kansa wannan platform ɗin, sabon platform ne. Shine idan muna so mu yi wato ainihin investing a ciki, abin da za mu shine ga wani waje da aka sanya investing a daidai nan wajen, za mu taɓa ta kamar haka da kuke gani. Bayan mun taɓa, sai mu jawo ƙasa, gashi na wajen da aka sanya invest now. To kawai sai mu taɓa shi kamar haka. Ta hanyar sanya kuɗi a cikin wannan platform ɗin zaka samu kuɗi sosai, saboda yanzu idan muka duba nan wajen, za mu tabbatar da cewa shi kansa wannan platform ɗin sabo ne, saboda idan muka duba nan za mu ga an ce start at 04, ƙarfe 4 kenan da rabi da minti 6 a daidai wato 17 ga watan June. Idan muka duba kuma, yanzu muna cikin 16 ne, ko in ce muna cikin 17 ɗin. To don haka wannan platform ɗin sabo ne. Yanzu idan muka duba nan, ya ce mana za mu iya yin investing na wato ainihin 3,000. Minimum is what investing shine na 3,000, saboda idan muka duba nan kamar haka, za mu gani kuma wato idan ka sanya da 3,000 kenan, za ka dinga yin mining a ciki, ko in ce za ka dinga yin task a ciki, za ka samu damar samu kuɗaɗe har na tsawon kwana 50 kenan. Idan muka duba nan, za mu ga 50 days a daidai nan wajen. Idan muka duba kuma start statement time shine daily shine 4:30 da minti 6. Daily return kuma, abinda zaka dinga samu idan ka sanya 3,000 shine zaka dinga samun 210, sannan kuma akwai 7%. Idan muka koma ƙasa, zamu ga complete kuɗin da zamu samu idan muka sanya 3,000 shine 10,500 kenan a daidai nan wajen. Sannan idan muka zako ƙasa, akwai kuma na 10,000 kenan. Idan muka duba na 10,000 shine zaka dinga samun daily income na 750 kamar haka. Akwai kuma 7.5% wanda zai dinga zuwa cikin account ɗinka. Don haka shi kuma total kuɗin da zaka samu shine 37,500. Za ku dinga ganin su hawa hawa ne. Nan akwai na 30,000 wanda kullum zaka dinga samun daily return na wato ainihin 2,400 na tsawon kwana 50. Idan muka duba kuɗaɗen gaba ɗaya shine 10,000, 120,000 kenan. Kun gan su kamar haka. To haka dai za ku gan su hawa hawa ne, gashi nan kamar haka da kuke gani.
Kuɗaɗe ne gashi nan har zuwa na ƙarshe shine na 400,000 kenan kamar haka da kuke gani, wanda shi complete ɗinsa shine za ku dinga samun shine miliyan 240 kenan. Ok, to kai tsaye misali idan muna so mai sharing kuma, za mu iya zuwa wajen da aka sanya team a daidai nan wajen kamar haka. Idan muka taɓa wajen da aka sanya team, shine za a ba mu dama mai kwafi na link ɗin, wato ainihin referral link ɗin mu, shine sai mu taɓa wannan nan kamar haka da kuke gani, sai mu kwafi ɗinsa domin mu ba wa waɗansu su yi rijista kamar haka. Sai mu taɓa kwafi a daidai nan wajen. Ba mun taɓa kwafi, idan muka koma shine za ku ga cewa sun ba. Idan muka koma baya, a cikin wato ainihin referral da zaka dinga yi, akwai stable na 7% da kuma 12%. Akwai revenue da zaka dinga samu a ciki na promotion, shine 10% da kuma 5% har kuma zuwa 1%. Minimum withdraw a ciki shine ₦1,000. Sannan kuma idan kai sign up za su baka 150 kenan, da kuma wato ainihin cash daily shine check in get, shine zaka dinga samun wato ainihin ₦10 kenan. Idan na zo wajen da aka sanya me ɗin nan a profile a daidai nan wajen, za ku ga kullum bayan 24 hours idan ka zo zaka dinga ganin wannan alamar a daidai nan wajen, wannan ta sign in din. Idan muka taba ta kamar haka, yanzu kuɗaɗen mu suna 700 daidai yanzu misali. To idan muka taba sign in a daidai nan wajen, kawai kai tsaye zai ba mu dama cewa mun yi wato ainihin samu wato ainihin ₦10 kenan. Da haka kun ga kuɗin mu daga 700 ya koma 710 a daidai nan wajen kamar haka. Da haka kullum zaka iya dinga zuwa ka dinga yin sign up idan ka buɗe account a ciki. Sannan kana dama da zaka gayyaci abokananka domin samun damar ka samu percentage ɗin da za a dinga baka da zarar wani ya rijista da link ɗinka. Kada kuma ta platform ɗin sabo ne, domin sabon platform an fi samun riba a cikinsa, saboda ta iya yiwa su ɗauki tsawon lokaci suna amfani da shi. To kaga hakan shi zai sanyawa ko ka cika kwanakin da suka sa, za ka iya damar sake saya domin samun kuɗaɗe ta hanyar amfani da platform ɗin. Ok, to kai tsaye na maka kawo ƙarshen bidiyon. Kada ku manta ku share na bidiyon, sannan ku danna alama ta like, sannan ku subscribe a cikin channel ɗin domin samun irin waɗannan sababbin platforms da za mu dinga kawo muku a cikin channel ɗin mu ta Jabeery TV. Ok, mu kasance da ku a bidiyo na gaba.